Hadisi na 468. Wa anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala ta'isa abdud dinar wad dirham wal qatifa wal khamisa in u'tiya radiya wa in lam tu'ta lam yurda wa in lam tu'ta lam yarda. Rawahu al-Bukhari. An karɓo wannan hadisin daga Abi Huraira dai har yanzu, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kala ya ce ta isa abdud dinar, bawan dinari ya tabe, wa dirham, bawan dirhami ya tabe. Wannan duk nau'i ne na kuɗi, ana nihin dai bawa na kuɗi. Ina za ka neman kuɗi, daga ina kake neman kuɗi? Kullum tunanin shi ina zai samu taro sisi, ina sisi zai fito, tunanin shi kullum kuɗi. Ba kuma laihi ba ne a ce kana neman kuɗi ba, ba laihi ba ne a ce kwanci tashinka neman kuɗi ne, amma ya zama kashi 70, kashi 80 na rayuwarka kai kawai abin da ka sa gaba shine neman kuɗi. Wannan shine tabewa, ma'ana baka da lokacin zumunci, baka da lokacin karatu. Sallah ma irin waɗannan mutanen zaka ga haɗewa suke suna yi, azahar, la'asar, magariba da isha'i duk sai a haɗe lokaci ɗaya, duk babu lokacin da za a yi su. To irin su ne wannan maza Allah ke cewa wanda yake irin wannan bawan wannan hudai to ya tabe, ya tabe. Manzon Allah ya ce wala qatifa, da kuma bawan katifa. Katifa malamai suka ce wata riga ce mai layi layi haka, layi layi, wato dai ta kwalliya. Wala khamisa, haka ita ma riga ce ta ado. Duka dai wannan sutura ake nihi, bawan katifa, bawan khamisa. Wato shi kullum ina rigar yayi, ina wandan yayi, ina takalman yayi, ina wayan yayi, kullum shi abin yayi shine gaban shi. Kullum ya burge shine kawai yayin shi, kullum ya ado ya burge shi, wannan abin shine abin da ya damun shi. Manzon Allah ya ce to ta isa, ya tabe. In utiya radi, idan an bashi sai ya yarda, wa in lam yu'ta lam yarda, idan kau ba a bashi ba to ba yarda ba, ba yarda. Ma'ana shi wanda ya bashi shine mutumin kirki, duk kirkinka kuma inda baka bashi to kai mutumin banza ne, kuma zai bata ka, kuma zai soke ka. Kun ga wannan hadisin ya yi daidai da wata aya a cikin suratul Tauba, wanda Allah madaukakin sarki yake bayanin munafukai da irin yadda ɗabi'unsu suke. Allah madaukakin sarki yake cewa wa minhum man yalmizuka fi sadaqat, daga cikinsu waɗannan munafukan akwai waɗanda man yalmizuka fi sadaqat, waɗanda suke ƙoƙarin aibata ka dangane da sadaka. Fa in utu minha radu, idan ka ba su sai su yarda da kai, sai ka ai kai na kirki ne, ai mutumin ƙwarai ne, ai akwai kyauta, ai kaza kaza. Wa in lam yu'tau minha idahum yaskhatun, idan ka hana su to a lokacin nan za su yi ta maka dukkan wani nau'i na ba'a, duk wani nau'i na habaici to za su yi maka shi. To kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in u'tiya radi wa in lam yu'ta lam yarda. Waɗannan nau'in mutanen idan ka ba su to kai mutumin kirki ne, idan baka ba su ba kuma kai mutumin banza ne. Ma'auninsu shine wannan badawar taka. Wannan halin mummunan hali ne, kuma hali ne sufa ce irin ta munafukai, kamar yadda Allah madaukakin sarki hakaito mana bayaninsu. Da haka Idan mutum ya zama da irin wannan siffar, to ya taɓe. Idan mun fahimci wannan hadisin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son ya nuna mana cewa kakka ba duniya gaba 100%. Bawan naira kullum kullum shi ya za ya tara dukiya, kullum ta yadda zai tara dukiya yake. Kuma saboda kuɗin shi, saboda dukiyar shi, da kowa suna iya wulakanci. Wannan ya taɓe, ya yi asara. Sannan kuma saboda kuɗi zai iya rasa sallar shi, zai iya halaɗa sallolin nan saboda neman kuɗin shi da hudun shi ta duniya, sai ya dawo ya gama kana ya haɗa yi. Kaga wannan ya taɓe. Bawan riga, shi kullum baya son a yi shi riga, shi kullum so yake yi riga. To wannan ba ya taɓe. Bawan agogo ne, waya ce a yanzu, hula ce ta yayi, takalma ne na yayi, shi kullum tunanin shi ina abin yayi, ba ruwan shi da neman ilimi. Magana Alkur'ani, izu nawa niki, shekarar ta wuce nawa na haddace, yanzu kuma nawa zan haddace. Baya da ƙoƙari wajen neman ilimi na addini da neman fahimta ta addini. Kullum tunanin shi ya zai burge ta hanyar sa riga mai kyau, ta hanyar agogo mai kyau, ta hanyar hula mai kyau, ta hanyar takalma masu kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wanda ke da irin wannan tunanin ya taɓe, ya yi asarar rayuwar shi. To shi mai irin wannan tunanin shi ne manzon Allah ya ce in u'utu minha radi, ma'ana radiya, idan ka bashi zai yadda da kai, zai ce mutumin kirki ne, kai ai tsakani ga Allah wani mutumin kirki ne. Ko za a yi ta zagin ka duk gari a ce baka da kirki, to shi wurin shi zai ce kai mutumin kirki ne saboda kana bashi. Amma kuma wa in lam yu'ta lam yarda, idan kuma duk garin nan za ta tattara cewa kai mutumin ƙwarai ne, tunda dai shi baka bashi ba, to shi wurin shi kai mutumin banza ne. Kaga ma'aunin shi shine badawarka, kuma badawar shi ka ba. Duk wanda zaka ba tunda shi baka bashi ba, kai shi baka da kirki wurin shi. Wannan ɗabi'a ce wadda manzon Allah ya tir da ita, ya ce mai ita kuma ya taɓe. Da haka bai kamata musulmi ya siffantu da irin wannan siffar ba. To amma a yau da yawan mutane sun fada cikin irin wannan matsalai. Duk wanda zai baka to alhamdulillah naka ne, ko za a yi ta zage shi ka ce a mu wala mu wannan namu ne kuma lahiya ne. A shi wani in yana da kirki yana da kirki, ba laihi ba ne ba wanda ya maka alkhairi, don rashin kirkin shi ka ce ya ma alheri, wannan ba laihi ba ne. A ni ya ma alheri gaskiya, duk da wannan abin da kuke magana wallahi ne ya ma alheri. To amma ba kai alkatakaran ba ka ce a ai wannan yana da kirki, ka wanke shi sumul, ka ce a duk garin nan ma ba mai kirkin shi, kaga ƙarya ho kake saboda ya baka. Wannan bai kamaci musulmi ya zama da irin wannan siffar ba. Da haka wajibi ne musulmi ya sani cewa abin da ake so ga musulmi rayuwar shi ta zama addini ce. Ma'ana kada ka karkata wannan duniyar kakka ba ta gaba 100%. A ce kawai kullum neman duniya kake, ba ka da lokacin da za ka zanna. Wani ma wallahi ba wai wasu hudodi ba, iyalin shi ma, 'ya'yan shi wallahi bai da lokacinsu, wallahi baya da lokacinsu. Akwai wani babban mutum da aka ba mu labari cewa in wa 'ya'yan shi na son ganin shi, sai dai su bukin appointment Abuja su same shi, su je abin da za su yi su je su dawo su koma garinsu, amma bai da lokacinsu. Haka matan shi wanda kenan tana nan, wani ma sai wata da watanni ma bai ma gama ta shi ba. Kaga duk wadda duniya ce ba, duk duniya ce kawai. Da duk wanda ka jina wannan ba wai magana ce ta wani magana addini, duniya ce kawai aka ba gaba.
To ita wannan duniyar, duk lokacin da kake ebo ta, sai ta ce ƙara ebowa, ka ƙara, ta ce ƙara. To kana nan cikin ƙarin sai ka batta, shikenan, kuma an gama da kai sai wani. Da aka ana bi a hankali ne. Babu laihi ka nemi duniya, amma ka sani kada wannan duniyar ta shagaltar da kai da addininka, kada duniya ta raba ka da dangin kaurin zumunci. A ce kai yanzu ka yi kuɗin da kai yanzu sai dai a kama ziyara, kai baka zuwa. Ai kai kuɗi ke gare ka, yanzu kai baka da lokacin kowa, sai dai su ɗan uwanka su zo wurinka saboda za su samu wani abu, amma kai baka san komi wurin kowa, komi sai dai a zuwa. Wannan ba daidai ba ne ba, ya saba ma ka'ida ta musulunci. Da aka ba a son kuɗi su kauda ka daga zumunci, su hana ka bautar Allah, su hana ka wasu haƙoƙi da Allah madaukakin sarki ya aza a kanka. Kada neman duniya ya sa ka zama haka. Duk neman duniyar nan wata rana za a yanke, kuma waɗancan dangin suna da wata rana tasu, ‘yan uwanka, abokanka, makwabtanka, duk suna da ranarsu. Da aka ana son ka riƙa ba da lokaci da za ka riƙa sada zumuncin ‘yan uwanka, za ka riƙa zuwa neman ilimi, kada wani abu ya shigaltar da kai daga maganar sallah ko mene ne shi. To in kai haka, to waɗannan kuɗin naka ba za su zame maka fitina ba. Shi yasa Allah ya ce inna min amwalikum wa auladikum fitna. Lallai wasu daga cikin dukiyoyinku da 'ya'yanku akwai fitina cikinsu. To kaga dukiya da ta hana ka ka bauta ma Allah, ta hana ka nemi ilimi, ta hana ka zumunci, wannan ta zama fitina wannan dukiya. Da haka sai mu kiyaye kada dukiyarmu ta zama haka, kuma kada mu mai da rayuwarmu ta zama kawai yayi yayi, riga, takalma, hula da sauran abubuwa na yayi na duniya, waɗanda duka gama yayin kuma nan za ka bar su. Wannan hadisin rawahul Bukhari, Imam Bukhari ya ruwaito shi. Wa anhu radiyallahu anhu qala, har yanzu dai daga gare shi, shi Abu Huraira dan Allah ya kara masa yarda, ya ce laqad ra'aitu 70 min ahli suffa. Ya ce hakika ni na ga mutum 70 daga cikin ahli suffa. Ahli suffa su ne wasu da suke kwana a masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ba su da gida, wasu ne da suka wa hijira daga Makka zuwa Madina, ba su da gida ko ba su da iko, ko ba su zuwa kasuwa, ba su zuwa ko'ina, ba su zuwa gona. Kawai burinsu su ne su zama tare da manzan Allah don su ji ilimi. To ire-iren wannan ya ce ya ga mutum 70 cikin ahalin suffa ɗin nan. Ma minu rajulun alaihi rida'un, ya ce cikinsu babu wani wanda yake da bargo, shine rida, bargo ko mayahi, imma izarun, ko dai kawai za ka samu wani wanda shi kawai mayahin shi kwara ɗaya ne, wa in ba kisa'un, ko kuma yana da wata riga haka, babbar riga ko bunjima haka, ita ce kisa. To ita ma wannan rigai ko kuma shi wannan mayahin, ya ce kada rabaɓu fi a'naqihim, sai su ratayo shi a wuyansu, su ɗamure shi a wuya. Ma'ana idan ka sanya mayayin haka, to kuma sai ka ratayo, sai ka yi haka, sai ka ɗaure nan. Kaga shi ne mayahin ƙwara ɗaya, amma da ka linko shi sai ka sa wannan haɓar nan, wannan haɓar nan, sai ka yi haka, sai ka ɗaure shi nan. Shi ne rabaɗu min a'naqihim. Ya ce faminha ma ya bulugu nisfas saƙaini, cikin wannan rigai ko kuma wannan mayahin, daga ciki akwai wanda in suka ɗamure shi yana zo masa har rabin ƙwabri. In sun zubo shi ƙasa haka, yana zuwa har rabin ƙwabri. Wa minha ma yablugul ka'bayn, wani kuma zai zo masa har idan sawu, kaga ya kai masa har can kenan ƙasa. Yace fa yajma'uhu biyadihi, to amma kuma sai su riƙa haɗa hannuwansu wurin lokacin in za su zauna ko za su yi wani abu. Yasa karahiyata an tura auratahu, zan suna kyamar kada a ga al'aurarsu.
Saboda ai kun ga mayayi ne, ba wai wata riga wace da aka ɗinke ba, ɗinkewa aka yi ba. Tunda kawai haka suka laga shi kenan, in za su zanna zai iya buɗewa ko? To wannan sai su riƙa haɗa hannunsu suna tara wurin saboda kada su bar shi ya buɗe kuma a ga al'aurarsu. Haka wasu abai suka rayu. Ku je wajen mutum 70, haka suke rayuwarsu. Ba su da wani akwati gida da suka aje na kaya, ba su da wasu set na kaya da suka aje su riƙa amfani da shi. Wannan mayayin shi kadai a duniya, shi kadai suka mallaka, ba su da komai sai shi. A haka kuma suka rayu. Yanzu muna haka to mana labarin su ne ake, tuni sun bar duniya tun shekara 1400 da wani abu, tuni ana ba mu labarin su ne yadda suke. Ya ce wannan hadisin Imam al-Bukhari ya rawaito shi. To idan mun lura, abin da malam ya sa ya kawo wannan hadisin, kamar yadda wasu malamai suke faɗi, waɗannan sahabban da ke irin wannan rayuwar ba su taɓa jin a rayuwarsu ba cewa wai wannan talaucin da suke ciki wani kaskanci ne wurinsu. Ba su taɓa jin haka ba. Balma suna da izza in sun fita wurin yaƙi. Ji suke waɗannan kafiran ƙasansu suke, wannan talaucin ba su ganin shi wani abu, wani aibu ne. Yanzu a yau duk wani mai talaucin da ke akwai da ka sani yana da talauci, a ce talaka ne, da wuya ka samu wani wanda rigar shi ɗaya wandon shi ɗaya, da wahala. Kila sai ka samu ko wata 'yar jallabiya ce yana da ƙari. Da wahala dai ka ga mutum shi mayahin shi ɗaya ya mallaka a rayuwar shi. To ashe kaga duk talaucin mai talauci a yau, an yi mai talaucin da ya wuce shi talauci. Sannan wannan talaucin kuma bai hana shi aikata alkhairin da zai kai shi wurin rahama Ubangiji ba. Ashe kaga talauci ba aibu ba ne. Idan da aibu ne, waɗannan mutanen, waɗannan sahabban a wannan al'umma ta manzon Allah babu wanda ya kai su daraja. Su ne masu daraja ta farko bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce su sahabbai kamar yadda aka zaɓo manzon Allah, haka aka zaɓo su su ma cikin al'umma, aka haɗa shi da su. To amma ku ji yadda Allah ya bar su cikin wannan halin na talauci. Sannan wannan yana nuna ashe talauci ba ƙiyayya ba ce, Allah ba yana ƙin ka ba ne ya baka talauci. Kamar yadda wani yake ganin cewa ayin Allah ba shi talauci kamar bai san shi, ba haka ba ne. Wannan mummunar fahimta ce. Kada ka ɗauka nan kana talaka ko kana da talauci ga wani can na fantamawa shi Allah yake so. A'a, ba haka ba ne. A manzon Allah ya ce an nuna mashi yan aljanna, an nuna mashi yan wuta. Mafi yawa yan aljanna talakawa ne, mafi yawa. Mafi yawan yan wuta masu kuɗi ne da mata. To kaga talaka in dai ba ya sa ma kanshi girman kai da jahilci ba, ba wani dalilin zai sa ya shiga wuta. Galibin ayyuka da ke kai mutane wuta, in kun lura, suna da tsada, tsada ke gare su. Ba haka kawai ake yin su ba. Yanzu kana nan zaune, daga yanzu zuwa ƙarfe 10 ko 9 na dare, sai ka salatin annabi 10, sai ka salatin annabi 100. Zaune kana zanne baka sha wuya ba. Kana zaune sai ka karanta surorin Alkur'ani sama da 10. Manzo Allah ce duk wanda ya karanta harafi ɗaya yana da lada 10. To yanzu idan ka samu minti 30 kana karatun Alkur'ani, da Allah lada nawa zaka samu? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kalimatani khafifatani ala lisan, thaqilatani fil mizan. Wasu kalmomi ne suna da saukin fada a harshe kuma suna nauyaya mizani. Su ne subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Waɗannan kalmomi kwaɗin suna sa mizanin mutum wurin awo gobe kiyama ya nauyi. To me muke fata dama? Allah madaukakin sarki na cewa fa man thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Waɗanda ma'auninsu na alkhairi yayi nauyi a gobe alkiyama su ne masu babban rabo. Allah ka sa mu cikin su. To ga wasu kalmomi an ce suna ƙara nauyin mizani, ko ba su da wahala. Kana iya faɗin su kana tahiya, kana iya faɗi kana tsaye, kana iya faɗi kana zaune. Me abin da ke da wahala?
To kaga in ka ɗauko abubuwa da ake samun rahama a samu lada da za a shiga aljanna suna da sauƙi, amma abubuwan da ake a shiga wuta suna da wahala. Wasu ma sai an sa kuɗi ake yin su, wasu sai an sa kuɗi, wasu sai ka tashi daga inda kake kate wani wuri. Duk da akwai wanda kake yi free din, free of charge, akwai su suma. To amma dai mafi yawan abubuwan da ke halakar da bawa za ka tadda cewa suna da tsadayi kuma suna da wahala yi. Amma ɗan adam sai ya daure ya riƙa yi, ya daure ya ta yi. To shi yasa yana da kyau bawa musulmi ya riƙa hankalta, ya sani cewa ita wannan duniya, duk abin da ake so ka gane cewa ita wani wuri ne wanda ba a daɗewa, ba a daɗewa, kuma wuri ne wanda ba jin daɗi ake ba. Ko shi mai kuɗin ka samu ba jin daɗi yake ba, jin daɗi na hakika ba yin shi. Saboda jin daɗi a yau shi ne ka zauna baka rashin lahiya na farko ke. Yanzu duk kuɗin mai kuɗi akwai wanda ya sai ce shi ba zai rashin lahiya ba. To rashin lahiya jin daɗi ne? Duk kuɗin mai kuɗi, musamman wanda yake Najeriya zanna, ya sai ce ba huɗi mai bakan magana, a huɗi mai magana za ta ɓata mai rai. Saboda Allah, in ba aka ga dama sai a wazananka. Kun gani aka yi ta wazanan Buhari da wane ne suna tura baro. To kaga ai in ka lura waɗannan abubuwan, ai wanda dai zai gansa ai ba jin daɗi za a yi ba ko? Duk girmanka kuma ana iya ma irin waɗannan abubuwan. Idan ba ɓata ma rai waje ba, gida sai a ɓata ma rai. Kuma baka isa ka ce ba ɓata ma rai ba. Duk kuɗinka, duk mulkinka, duk iliminka sai an ɓata ma rai. Shi yasa ita duniya ba wurin hutawa ba ce ba, ba wurin jin daɗi ba ce ba. Ita wuri ce na a zo ake neman jin daɗin ake yi duniya, amma inda za a ji daɗin shi ne lahira a gidan aljanna. Don haka kada mutum ya bari wannan duniya ta shagaltar da shi, ya watsar da lahirar shi. Da haka yanzu Abu Huraira na cewa ya ga ahalin suffa, ahalin suffa sama da su 70, cikinsu ba wanda yake da wani mayayi. Yana nihin fa wani mayayi daban ban da wanda suke ɗaurawa, daban kuma wanda za su lulluɓe, ba su da shi. Shi kadai ke gare su a rayuwarsu, ɗaya tal. Ba su da wani akwati gida da suka aje, dama ba su da wani gida, nan masallacin manzala shi ne gidansu. Ba su da komai, ba su da hili, ba su da gona, ba su da komai. Wannan mayayin shi kadai ne. Shi yasa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata mata ta zo ta ba da kanta, ta ce, ya Rasulullah, ni na ba da kaina gare ka, in za ka aure ni ka aure ni. Manzon Allah ya kalle ta, ya kalle ta, sai ya kau da kanshi. Wani sahabi ya ce, manzon Allah, can an daɗe, ita ma matan nan sai ta koma ta zauna. Sai wannan sahabi ya ce, ya Rasulullah, in kai baka da buƙata, ni ina da buƙata, ka aura ma ita mana. Sai ce, to kawo wani abu sai a aura ma na sadaki. Sai ce, to ba da kokobo. Sai ce, to ta wurin yan uwanka ko za ka samu wani abu. Ya je wurin yan uwan shi ba kokobo, shi ba bai samu ko ɗari ba. Ce, to ban samu kokobo ba. Ce, tau. Ya ce, ka je ko wani zobe ne na bakin kare ka samo matsayin sadaki in aura maka. Ya je ya dawo ya ce, wallahi ya Rasulullah, ni ko dai zoben nan da bakin kare ban samu ba. Kaga wannan zobe wanda bai da wani matsayi. Sai ya zauna. Can mutunan nan dai sai ya miƙe kamar zai ta. Sai manzo Allah ce, kai wai mi ke gare ka na alqur'ani? Sai ce, na haddace sura kaza, na haddace sura kaza, na haddace sura kaza. Sai ce, to je ka koya mata ita a matsayin sadakinka. Kun ga kuɗin ba babu. Kuma ita mata ce, kai wannan bai da aikin yara ne in ta aure shi. Saboda su rayuwarsu ba irin wannan tamu bace, kuma ba su kallon mine ne za su samu. Su addini shi kaɗai ne gabansu, kuma haka suka rayu, suka samu sa'ar rayuwarsu, kuma haka suka tai ga Ubangiji suka shiga aljanna. To wannan abin da ake nunawa, kamar yadda malamai ke cewa, yana nuna cewa ashe talauci ba aibu ba ne. Ga sahabban manzan Allah sun zauna cikin talauci, amma kuma abu bai zama aibu ba.
Abu Huraira ya ce wallahi sahabbai ba mu fara ƙoshi ba sai da aka yaƙi, sai da aka buɗe Khaibar. Lokacin duk ba duk gulugulu muke, ya ce ta gulugulu. Ka ga Khaibar an buɗe ta wajen shekara ta 7 ne bayan hijira ko wani abu makamancin wannan. To duk can baya sahabbai kawai gulugulu suke yi, ba su ƙoshi. Kuma haka aka yi ta haƙuri. To kenan yau duk irin yadda za ka ga wani talauci ya riske al'umma, to sai ka ga cewa bai kai wancan talaucin. Mu kuma irin rayuwar da muke a yau, kamar yadda wani malami ke cewa wallahi ba wai talauci ne muke da shi ba, mu zalunci ne na shugabannin mu shi ya jefa mu cikin wannan yanayin da muke ciki. Amma wallahi tallahi muna da arziki. Ɗan Najeriya, kowane ɗan Najeriya ko bai da aikin yi, arzikin ƙasar shi ya ishe shi ya ci abinci sau uku ya ƙoshi, ba wai mai aiki ba. To amma an wayi gari da ba wai mai mara aiki ba, mai aikin ma da ƙyar yake kaiwa. Kaga wannan zaluncin shugabanni ne, ba wai talauci ba ne muke da shi. Amma wallahi ƙasanmu ƙasa ce mai arziki. Yo ai kamar yadda ma masana ke cewa, yo wace ƙasa ce duniya za a yi masatar da ake ma Najeriya a zauna la'ada an sace ta duka. Allah ya ji kan Malam Ja'far yake cewa wallahi Najeriya da za a ce shekara ɗaya sata, shekara ɗaya aiki, shekara ɗaya sata, shekara ɗaya ce, da za a gama aiki. A ce wannan shekarar aiki za a yi, duk wani aiki da ake buƙata, ruwan famfo ne, nefa ne, hanya ce, a yi ta yi. Amma shekara mai zuwa albashi kaɗai za a ba da, duk sace kuɗin za a yi. Ya ce wallahi da za a gama aikin. Kuma in ka auna sai ka ga haka ne. Saboda duk tun wanda aka kawo demokaradiyya da ta dawo wannan jamhuriyar 1999, in kuka lura da abin da ake kyamfe tun wancan har yanzu da shi ne ake kyamfe. Za mu inganta muku ilimi, za mu inganta ruwan sha, za mu inganta wutar lantarki ko da hanyoyi. Duk su ne da ake magana har yau, kuma su ne. Kuma ko wannan kyamfe din za a yi na wannan zaɓen mai zuwa, kuma da su ɗin za a yi kamfe. Har yanzu ba a wuce su ba, har yanzu. To kun ga wannan zaluncin shugabanni ne ya jefa mu cikin wannan yanayin da muke ciki. Allah ya ba mu shugabanni na ƙwarai. Da haka wannan yana nuna cewa ashe talauci ba wani aibu ba ne da za ka kalla ka ce ai Allah bai san ka. Don mi? Don ga sahabbai sun kasance cikin irin wannan yanayi, wannan kuma bai hana su bin Allah ba da imaninsu. Sannan kuma wannan yana nuna cewa Allah ba tarin dukiya yake kallo ba gabawa. Domin waɗannan ahalin suffa ɗin suna daga cikin wato mutane masu daraja hatta a cikin sahabban. Tunda kun ga Abu Huraira shi ba na cikinsu, Abu Huraira na cikinsu. Shi yasa lokacin khalifancin sai na Umar an ba Abu Huraira gwamna. To amma kuma sai aka ji labarin, aka kawo masa yana Umar labarin cewa ai Abu Huraira ya mallaki kaza, ya mallaki kaza. Sai ya kirawo shi ya ce kai aka yi an ce mana ka mallaki kaza, ka mallaki kaza. Sai mai bayani tarya tarya yadda duk ya mallake su, ba wani abu ya sata ba. To duk da haka nan, saboda yadda Umar yake ƙoƙarin ya toshe wasu abubuwa, sai ya amshi duk ya amshe su kuma ya sauke shi daga gwamna. Kun ga ba saɓanin mu nan Najeriya, idan kai sata wannan ma'aikatar kana minista, to in an yi ƙoƙari sai a canza ma wata ma'aikatai, a ce to tunda an gane kana ta yau wurin kai kuma. Kaga shi ne kawai ba ne. Ko kuma duk a gama babatun sai a ce ma a sauke ka misali, amma dai ba a ƙwace kuɗin. Koko kaga baya ba zane ke. Shi yasa ko ga ba a barin sata. Ah to ai ko ma'aikaci yanzu in ya san ya kilga ya ga ya gama shekarar shi 36 ko 35 yana aiki, amma duka kuɗin shi ba su wuce kaza ba, sai ya ga to bare ya wata satin da ta wuce wannan da tutun shi da albashin shi duka ba su kai ba, amma kawai kore shi za a yi. To ba shi kenan ba, ai kore shi kawai aka yi, amma dai ba a ƙwace kuɗin ba. Gobe ma wani zai ƙara yi saboda ba hukunci ba. Amma da yanzu lokacin da aka zo ya yi sata sai aka ƙwace kuɗin duka, in wasu gonaki ne ya saya ƙauyen su a je a kwalkwalo su, In wasu shanu ne ya saya, in wasu gidaje ne, in wani gidan mai ne, duka a kwalkwalo su, sannan kuma a sauke shi, sannan a mai hukunci. To wani ba zai ba. To amma sata Najeriya da kuma gabata tsayawa, ba wani hukuncin da ake yi. Asali ba sai ka ga in wanda yake ɗan lele ne, in aka yi taɓaɓatin an kaza an kaza, sai a cire shi daga nan, sai a maida shi can. Shi kenan kawai da ake kenan wurin. Allah shi kyauta. Da haka Abu Huraira yake ba mu labarin ahalin suffa, su ne sahabbai da suka rayu, su ba su yin kasuwanci, ba su noma, ba su komai, su kawai sun tsaya suna son su ji ilimi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai idan manzon Allah an kama shi wata hadaya ya ba su, idan ba a kame ba haka za su zanna da yunwa. Abu Huraira ya ce ya sun sha kwana da yunwa kwanaki barkatai. Shi ma manzon Allah da yakan kwana da yunwa wani lokaci. Duk wanda yana nuna mana cewa ita duniya ba komai bace ba. Da aka kada ka ɗauka cewa dan kai baka samu wani abin da kake buƙata na duniya ba kamar Allah bai san ka. Kada ka ɗauka haka, kada ka ɗauka haka. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, daga gare shi dai har yanzu Abu Hurairah, Allah ya ce manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce: ad-dunya sijnul mu'min, duniya kurkukun mu'mini ce, wa jannatul kafir, kuma aljannar kafir. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wannan ma'anar shi shine, ko dai ma'anar da wasu malamai suke cewa mafi yawan waɗanda suke kafirai za ku ga cewa suna cikin wadata, mafi yawa, kaso mafi tsoka na kafirai za ku ga cikin wadata suke, kaso mafi yawa na musulmi za ku ga su kuma ba su da wadata. Ko kuma a dukkan wadatar da kake ganin musulmi na cikinta da fantamawa, to nan ba komai ba ne ba, bai jin daɗi idan ka danganta shi da aljanna da zai shiga. Wahala yake sha. Dukkan irin wahalar da wani kahuri ke sha a duniya, ko ba wace irin wahala ce, to nan cikin aljanna yake in ka danganta ta da rayuwa ta wutar da zai shiga. To kuma kowace ya fassara aka ɗauka tana da ma'ana. Idan mun ɗauki ta farko cewa mafi yawan kafirai a duniya za ka ga suna da wadata, haka yake. Wannan bai hana ka ga ɗaiɗaikun musulmai ba suna da wadata, amma da za ka ga kafirai kamar sun yi wadata ta fuskar tattalin arziki a duniyar baki ɗaya, ko kuma in ka shigo ba a cikin ƙasashen mafi yawan musulmai za ga kuma ba su da tattalin arziki mai ƙarfi. Ko kuma mu ɗauki fassara ta biyu cewa duk daɗin da musulmi ke sha a yau a duniya, to ba daɗi ba ne ba in aka danganta shi ga daɗi na aljanna idan mutum ya ci. Haka duk wahalar da kawuri ke sha a duniya, to shi ko ba komai ba ce ba wannan wahalar, cikin aljanna ba yake in an haɗa ta da wahalar da zai sha a cikin gidan wuta. Allah shi kiyaye. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala, an karɓo wannan hadisin daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yarda, ya ce: akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi mankibayya, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kama kafaduna ko ya kama kafadata. Faqala, sai ce: kun fi duniya ka annaka garibun, ka kasance cikin wannan duniya kamar bako, au abiru sabilin, ko kuma matafi dan tafarki. Malamai suka ce wannan kamar shakka ce ta marwaicin hadisin. Manzon Allah ta yi kun fi duniya ka annaka garibun, ko kuma ta yi kun fi duniya ka annaka abiru sabilin. Haka wasu malamai suka ce, saboda in kuka lura abiru sabilin, garibun kusan duk ɗaya ne, ɗan tafarki, bako, a duk kusan ɗaya ne. Wasu suka ce a'a, haka jimlar take, daidai take. Kun fi duniya ka annaka garibun, ka kasance a duniya kamar bako, au abir sabilin, ko ɗan tafarki. Wasu malamai suka ce akwai bambanci, wasu suka ce duk ɗaya ne. Wasu suka ce akwai bambanci, suka ce ai shi bako ka iya samun shi a gari zaune, ya zo wurin amma bako ne, ko ga ya cikin garin nan amma bako ne, wani abu zai yi ya koma. Shi kawai ɗan tafarki bai ma isa garin ba, ya bisa hanya yake.
Shine abir sabili ko? Amma dai shi ma ɗin isa za a inda za a, amma dai bai isa ba. Wannan ko magana tana da ƙarfi cewa hadisin haka yake: kun fi duniya ka annaka garibun aw abir sabili. Ka kasance a wannan duniya kamar baƙo, aw abir sabilin, ko kuma ɗan tafarki matahi. To kaga idan dai ka zama baƙo ko ɗan tafarki, da Allah ka miƙe kafa? Baka da miƙe kafa. Aka ce to wa kana bin Umara radiyallahu anhu ma, sai Abdullahi dan Umar ya kasance ya kule yana cewa idza amsaita, idan ka ga ka maraita, ana ka kai marece, kamar mu yanzu nan mun kai marece, to fala tantaziru sibah, to kada kai tsammanin zaka kai sahiya, kada kai tsammanin zaka kai sahiya. Ma'ana to yanzu kamun sahiyai kana iya mutuwa. Wa iza asbahta, idan kuma ka wayi gari, fala tantazirul masaa, to kuma kada kai tsammanin za ka kai marici. Wa khuz min sihatika, ka riki lafiyarka, limaradika. Wannan wuta ce ta dawo ne koko? To bari. Muna iya ci gaba ne? To ai su da suna gani ko? To laya can an kunno, ya kunno, ya mu ci gaba. Ya ce wa khuz min sihatika limaradika, wato ka riƙi a lafiyarka saboda rashin lahiyarka. Ma'ana ka yi aiki lokacin da kake lahiya saboda lokacin da baka lahiya in ka kasa ke. Wa min hayatika limautika, ma'ana ka yi aiki lokacin da kake raye, kake da rayuwarka, wa mautuka, kamin mutuwa ta cin maka. Kaga nan Abdullahi dan Umar kamar shawara ce yake badawa saboda abin da manzon Allah ya faɗa mashi na kumfin duniya ka annaka garibun aw abiru sabilin. To a nan kun ga Abdullahi dan Umar ya faɗi wasu maganganu da suke da alaƙa da lafiya, da suke da alaƙa da mutuwa. Farko dai ya ce to idan Allah ya sa ka ga marece, kakkai tsammanin za a kai sahiya. Idan Allah ya sa ka ga sahiya, to kada kuma ka riƙa tsammanin za ka kai a marece. Wato kullum tunaninka ya riƙa baka cewa kowane lokaci rayuwarka na iya tama ta ƙare, kowane lokaci. Kaga wannan wajibi ne musulmi ya riƙa irin wannan tunanin. Musulmi ya riƙa wannan tunanin domin zai taimaka mashi wurin rage ɓanna, wurin sakin ƙawa, zai taimaka mashi matuƙa. Sannan kuma ka yi amfani da lahiyarka kamun rashin lahiya ta zo maka, ka yi amfani da rayuwarka kamin mutuwa ta zo maka. Wannan hadisin, ko in ce ɗarafi wannan gehen na wannan hadisin, ya yi daidai da wani hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa iktanim khamsin qabla khamsin, ka ribaci wasu abubuwa guda biyar kamun wasu abubuwa biyar su zo maka. Ma'ana ka yi wasu abubuwa biyar kamun wasu biyar su riske ka. Waɗannan abubuwan, na farko manzan Allah ya ce wato rayuwarka, kai mori rayuwarka kamun mutuwa ta zo maka. Duk da lokacin sai da ya zano su, kaga rayuwarka, lafiyarka, ƙuruciyarka, wadatarka, sai ranar lokacinka. Waɗannan abubuwan in kuka lura suna da kishiyoyi. Idan mun ce rayuwa, ka Ka yi abu cikin rayuwarka kamun mutuwa ta zo maka. Sai lafiya, ka yi amfani da lafiyar ka kamun me? Kamun rashin lafiya ta zo maka. Sai ƙuruciyarka, ka yi amfani da ƙuruciyarka lokacin da kake da kazar-kazar wurin abu kamun tsufa ya zo maka. Sai wadatarka, ka yi amfani da wadatar da Allah ya baka, ka yi abin da ya kamata kamun kuɗin su ƙare. Sai ranar lokaci, kowa yana da ranar lokaci. Wani lokaci sai ga mutum ya yi amfani da ranar lokacin shi yana shashanci cikin ranar lokacin da duk zai ɓata abin da ya cikin lokacin shi. Hatta sallar da ya ta kama sallah ta in ya samu wannan ranar lokacin sai ya murtsike shi kaf. To maza Allah ya ce ku yi amfani, ku ribanci abubuwa biyar kamun biyar su zo. To kaga yayi daidai da Abdullahi dan Umar ya kawo wani yanki na wancan hadisin, domin ya ce wa khuz min sihhatika limardika wa min hayatika limautika. Wato kayi ƙoƙari kayi abin da ya dace lokacin da kake da lafiya kamar rashin lafiya cin ba. Kai ƙoƙari kayi abin da ya dace lokacin da kake raye ka mutuwa ta zo ba, dan za ka yi nadama. Qalu fi sharh hadha alhadis, a wannan hadisin rawahu al-Bukhari, ko Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Qalu fi sharh hadha alhadis, Imam an-Nawawi ya ce suka ce cikin sharhin wannan hadisin, ma'anahu, ma'anarsa, la tarkan ila dunya, ma'ana kada ka karkata ga wannan duniya, wala tattakhidhuha watanan, kada ka riƙe ta wurin zama, wala tuhaddith nafsaka bi tulil baqa'i fiha, sannan kuma kada ka riƙa gaya ma zuciyarka cewa akwai wani dogon zama da za ka yi cikin ta. Wala bil itina'i biha, sannan kuma kada ka riki wata ƙawarta, shine al-itina, wannan ƙawarta ruɗe ka ta cikinta. Wala ta ta'allaq minha illa bima ya ta'allaqu bihil garib, kada ka rataye da wannan duniyar sai da abin da bako ke rataya da ita. Fi ghairi watanihi, wato wanda ba wurin zaman shi ba ne. Kun ga ai shi bako duk in ya zo ai ba wurin zaman shi ba ne, tahiya zai ko. To bako in ya zo zai amshi abu, ko da wani abu ne, ai aro ne zai amsa ya wani shi kamun ya tahi. To haka ya kamata kai. Wala tashtagil fiha bima la yashtagilu bihil garibu, kada ka shagaltu da wani abu cikin wannan duniyar da abin da bako baya shagaltuwa da shi. Duk bako in dai bako ne in ya zo, akwai abubuwan da ba ruwan shi da su, ba ka ganin shi cikin su. Shi kawai bako ne, zai gama bakon zai tahe shi. Allazi yuridu dhahaba ila ahlihi, wanda yake son ya koma zuwa ga danginsa. Bako wanda zai zo ya koma zuwa ga danginsa. Wa billahi tawfiq, muna neman dace ga Allah madaukakin sarki. To kun ga a nan mala ya ƙara bayani cewa duk wanda yake bako to ba zai zo kuma ya miƙe kawa ba ya ta yin abubuwan da bai kamata ba. Ita wannan duniya kada ka miƙe kafa ka ɗauka cewa kai ai kamar ka zo ke kai ta yin abubuwa, ka samu ranar lokaci, ka samu lafiya, ka samu wadata, ga rayuwa Allah ya baka. A'a, ka yi amfani da su wurin da ya dace, ka yi amfani da su ta yadda ba za ka yi nadama ba. Da haka wannan hadisin abin da yake nuna mu kenan, wanda wannan hadisin yana daga cikin hadisin da malam ya kawo a cikin Arba'un Nawawi. Wani Abil Abbas Sahal bin Sa'ad Sa'idi radiyallahu anhu qala jaa rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala ya Rasulullah. Wannan hadisin an karbo shi daga Abil Abbas Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, Allah ya kara masa yadda, ya ce ja'a rajulun ila annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wurin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, fa qala, sai ya ce ya Rasulullah, ya manza Allah, dullani ala amalin idza amiltuhu ahabba li Allah.
Ka nuna mani wani aiki wanda idan na aikata shi Allah zai so ni, wa habbali ko wa habbali nasu, sannan kuma mutane za su so ni. Ka nuna mani wani aiki wanda Allah zai so ni ko mutane za su so ni in na yi shi. Faƙala, sai manzo Allah ya ce, idhid fid dunya yuhibbaka Allah. Ka guji duniya, ka guji wannan duniya, to Allah zai so ka. Sannan wazhad fi ma inda nasi yuhibbaka nasu. Ka guji abin da ke wurin mutane, su mutanen za su so ka. Hadisun hasanun, rawahu Ibn Majah wa ghairihi bi isnadin hasan. Wannan hadisin hadisi ne hasan, kuma Ibn Majah ruwaito shi da waninsa, kuma sanadin shi yana da kyau. Wannan hadisin abin da yake nunawa wasu ayyuka ne da za mu yi Allah ya so mu, mutane su so mu. To sai dai suna da bambanci. Kaga ba abu ɗaya ba ne ba za ka yi a ce Allah na son ka, mutane na son ka. Abin da za ka yi Allah ya so ka shine ka guji wannan duniya. Abin da za ka yi mutane su so ka shine ka guji abin da ke hannunsu. To wannan shine abin da za ka yi mutane su soka kuma Allah ya soka. Shi yasa ake son zuhudu. Zuhudu, Allah yana son masu zuhudu. Idan kun lura, annabawa kaf dukkan su zuhudu ke gare su, ba ruwansu da duniya. Duniya ba ta gabansu. Ko da mawadata ne, za ku ga cewa duniya ba ta gabansu. Mun baro hadisi, manzon Allah yana cewa da yana da kwatankwacin dutsen Uhudu na zinari, to da ba zai so a ce ya kai kwana 3 yana akwai wani abu cikin zinarin wurin shi ba. Duk ya rabar da shi ga mutane. Kaga su duniya ba ta gaban su. Amma wani yana da kuɗi, so yake ƙara tarawa, so yake ƙara, so yake ƙara, so yake ƙara, kullum so yake ƙara. Shi dai ya zama ya kowa kuɗi, kuma dai ya gama tarin kuma ya taya masu. To da haka yana daga cikin abin da ke kawo Allah ya so bawa shine bawa ya zan bai damu da wannan duniyar ba. Duniya ba ta gabanka. To shi kuma abin da ake yin duniya ba ta gabanka ba ana ne wa baka yin ado ba, ba ka sa kaya masu tsada ba, shi ba ne zuhudu, ko ba ka ci abinci mai kyau. Kun ga wannan shine sufaye suka ɗauka cewa sa riga mai kyau, shiga gida mai kyau, cin abinci mai kyau, duk wannan ba zuhudu ba ne ba. Wannan kuskure ne. Idan ka ci abinci mai kyau, ka sa riga mai kyau, wannan duk bai nuna baka da zuhudu. Shi zuhudu farko shi ne jin tsoron Allah cikin duk abin da za ka aikata. Ka yi don Allah, akwai ikhlasi cikin komai za ka yi. A ce akwai ikhlasi, ba ruwanka da mutane na ganin ko ba su ganin ka. Wannan shi ne zuhudu na farko. Sannan kuma ka zama mai amana. Amana ta gangan jikinka tukun, gaɓoɓin da Allah ya baka, ka zama kana da amana, ka kiyaye amanar da Allah ya baka ta waɗannan gaɓoɓin. Sannan kana da amana tsakaninka da 'yan uwanka. In an baka wani abu na ajiya ko na magana, to kana riƙe shi amana. Ka zama mai adalci. Adalcin na a karan kanka, kai wa kanka adalci. Ka yi adalci a cikin waɗanda kake shugabanta ko kuma kake ɗaukar nauyi. Idan kai shugaba ne, ka yi adalci ga talakawanka. Wanda da yana nuna zuhudu. Shi yasa an samu sarakuna masu zuhudu. Farkon masu zuhudu shine waɗannan khulafa'ul arba'a din, sai la Abubakar, sai la Umar, sai la Uthman, sai la Aliyu. Duk waɗannan suna da zuhudu da duniya, ba su damu duniya ba. Sai la Abubakar, lokacin da aka nashi khalifa, sai ya fito zai ta kasuwa. Sai la Umar ya ce, aka ne? Yalla bai ya ce, a kasuwa za ni na zan na ban da abin da zan bayar. Sai la Umar ya ce, a'a, gaskiya bai yiwuwa, dole a yanka ma abin da za ka ci domin ka tsaya da hudun mutane. Kuma daga nan ne albashi ya taho, aka samu asalin albashi. Ya ce, to yanzu idan ka te kasuwa wata ta kakawa ta zo, ya za a yi da ita? Ya ce, to zan zauna ne ban da abin da zan ci?
Ce to kuma gaskiya ne. Ce to gaskiya dole a yanka ma abin da zaka ci. Kuma haka aka yi. Me zai ishe ka, me zai ishe ka, haka aka riƙa yanka mashi, shi kuma ya zanna da hudan mutane. Shi yasa ya halatta shugaba a bashi abin da zai ci da iyalin shi, ya zauna da hudan mutane, duk abin da zai zo na mutane ya zauna da hudansu. To amma kun ga mu a yau ba haka aka gina abin ba. Sai a kashe mutane a jihar gwamna, a kashe su, amma kuma ya hau jirgi ya tafiya te ko bai dawo ba ruwan shi. Kuma wannan kuɗin da kuɗin al'ummar ne ya tafi, ba ruwan shi. Su aka kashe da su da iyalinsu su suka sani, shi ko ba abin da ya sha mai kai. Wanda kamata ya yi a bisa baban adalci, in ya yi niyyar tahiya aka samu irin wannan, to ya soke tahiyar ya dawo, ga ya kula da al'umma ke. Sannan sai na Umar, yan gidan shi sun yi koke da shi lokacin da aka bashi kalifanci. Ce to kai mu baka kalifa ma mun yi jin sauƙi, yanzu kana kalifa ma mu wuya ma muke sha, ya tsuke komi. Sai na Usman mutum ne mawadaci, da ba shi mutum ne mai arziki, cikin sahabbai yana cikin masu wadata. Amma ka ji yadda ya yi shugabancin shi, ya sha wahala ƙwarai, musamman da waɗanda suke ba su ga ba sahabbai ba ne ba. Haka sai na Aliyu ya ta fama da su ba, har zuwa ga jikan Umar, shine Umar bin Abdulaziz, wanda shi saboda adalcin shi ba, idan an kulle hitila ana aiki na gwamnati ko cikin gidan shi yake, da an gama aikin gwamnati sai ya kashe. Ce aka ya kashe, ce mun gama aikin gwamnatin yanzu sai dai a kulle ta, in ba mai dai mu tsaya haka nan, bai kulle wannan. Shi ne matar shi da ya aura, ita diyar Abdulmalik ce ibn Marwan. Shi ne wanda daga shi ne shi Umar bin Abdulaziz ya hau khalifa, ya hau amirul mu'minin din. To tana da gwalagwale da ta gada wurin ubanta. Ya ce to kin ga wannan gwalagwalan, sai ki zaɓi ɗaya, ko dai bai tare da ke kina na matsayin matata, ko kuma waɗannan gwalagwalan kaf a maida su baitul mali ta gwamnati. Ta ce to ta yadda, ta zaɓa ta zama da shi a maida su. Kuma ita gadon su ta yi, amma saboda ubanta ya yi sarauta, yana ganin cewa kila uban kwasan su ya wurin dukiya ta abin nan, to a maida su can. Haka ya mulki lokacin shi, aka ce hatta kurayen da ke daji sai da suka zanna laya saboda adalcin shi. To haka wannan shi ne zuhudu. Ai abin da ake ce ba zuhudu, ka kiyaye duniya da rudinta, ka bi Allah, shi ne zuhudu. Amma ka sa riga mai kyau, ka sa takalma masu kyau, ka hau mota babba, ko jirgi ne ma za ka hau, in dai halaliya ka ce, Allah bai hana ka ba. Amma matsalar shi ne wannan duniyar ta karkatar da kai daga lahira, shi ne ke ba su. Da haka yana daga cikin abin da ke kawo soyayya Allah ga bawa, shi ne bawa ya guji wannan duniyar. To kuma kada mu manta, akwai wani hadisi da manzon Allah ya ce idan Allah ya so bawa, to duk addu'ar da bawa ya sai Allah ya amshe ta. Da ka ce ya Allah kaza, wallahi sai Allah ya baka kawai. Ya Allah kaza na damuna, sai Allah ya baka. Duk abin da kai sai Allah ya amsa. Shi yasa manzo Allah ce akwai wasu bayi waɗanda in sun shigo cikin mutane ana rena su, suturar su ba wata sutura bace ba ta alfarma, sannan ba su da wata dangantaka da gidan sarauta ko gidan kuɗi, da haka za ka gaba ba a buɗe masu wuri. Ya ce amma da za su yi rantsuwa da Allah kan wani abu, sai Allah ya kuɓutar da su. Kamar yanzu su ce wallahi sai an ruwa yau, kuma sai Allah ya ruwan saboda ya kuɓutar da rantsuwarsu. Ba don koyi ba, saboda matsayinsu a wurin Allah, ba ruwansu da duniya. Idan za ku ji tarihin bayan Allah da aka yi baya bayan nan ba, irin su ɗan Fodiyo, wallahi za ku san cewa waɗannan mutanen sun yi rayuwa a duniya, ba su damu da duniya ba, ba su damu da duniya ba. Ɗan Fodiyo fa kaba ke tukawa, ita ce sana'ar shi.
Abdullahi Gwandu kanan shi wanda ake ce Balaraban Hausawa, wato mutum ne da Allah ya fahimtar da shi yaren Larabci da sanin yadda yake. Akwai littawan shi da tafsirin shi. Wallahi yana daga cikin tafsirai da ake jinjina mawa na manya-manyan malamai, Abdullahi Gwandu. Amma wurin leburanci fa, wurin leburanci wa lalle sanadiyar raunin da ya rasu. Ya amshi jingan wani gona da zai yi girbi, wurin girbin ne ya sare kawa, jini ya ta zuba, daga nan ne Allah ya jare shi. Shi yasa kuskure ne malami saboda shi yana malami ya zalla bai da sana'a. Wannan kuskure ne. Ka ɗauko duk malaman da ka sani, ba wanda bai da sana'a. Bai yiwa ka zalla ba ka da sana'a ka ce sai kai kullum kana jiran ta annabi kawo ba. To wannan shi ke sa malamai dole su shiga cikin harka ta tsubbace-tsubbace. Da rayuwa dai ba ta yiwa dole sai an ci abinci, akwai rashin lahiya. To kaga dole ne ka riƙa rubutun sha, ka riƙa laya, ka riƙa kaza, saboda dole hanya ce da dole ka ci abinci. Amma kana sana'a yin ka, duk waɗannan abubuwan ba za ka yi su. Da haka idan mutum ya guji duniya, to sai Allah ya so shi. Sannan in kana son mutane su ka, to kuma guji abu hannunsu. Idan ka zama ɗan maula, to duk wanda ka nuha ma, in aka ce wane ne, sai a ce bai nan, ba shi kenan ba. Kuma shi kun san wanda ke maula ba yin sallama, sai dai ka yi to ka tadda shi ƙofar gida. To ai in kai mai gida sallama, ɓata abin za ka yi, ƙure shi za ka yi. Kai dai ba wani abu ka kame ba, ko ba shi kake bin shi ba. To kuma sai kai mai sallama ya to kila yana wani uzuri da ka yi to ba ya kamata bai. To da haka ƙarshe ma bai ba ka samu abin da kake so. Da haka shi mai maula abin da yake girkewa yake tsaya nan sai lokacin da ya hito. Da ya hito sai ya gaishe ta rabe, ce aha, sai ai lalantin ɗazu na kai ne. To kaga yana nan tun ɗazu na kai ne. To kaga shi ya san dai abin da ake ne. To duk in kan shiga matsa ma mutane, wallahi ko ba yanka ne kake matsawa da ya baka ya baka, wallahi sai ka isai, sai ya ji bai san baka zo. To da haka duk wanda kake matsawa da bani bani, to kuma zai ji bai san ka bai ma sai ya ganka. Da haka yana daga cikin abin da ke kawo soyayya ga mutane, to kuma kada ka nuna kana sa abu hannunsu. Wannan kuma bai hana idan an baka baka amsa, amma abin da ba a so shine yawan roƙo. Shi roƙo yana halatta in ya kama, amma bai zama sana'a ko kuma ya zama halin mutum ko da wani lokaci ka maida shi sana'arka, hanyar ka da kake rayuwa. Wannan haramun ne kana da kada mai da roƙo ya zama hanyar mu da muke rayuwa da ita, sai wannan ya bayi zuwa ga kaskancin da za mu riƙa samu da kanmu. Da haka yana daga cikin abin da zai taimaka wa mutum shine ya guji abu hannun mutane, ba ya guji roƙo. Shi kuma Allah yana sa a riƙa roƙon shi. Wannan hadisin, kamar yadda na ce, Ibn Majah ya ruwaito shi kuma da waninsa, kuma yana sanadi mai kyau. Wa an Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu ma qala, an karɓo wannan hadisin daga Nu'man dan Bashir, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce zakara Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu ma asaba nasu min ad-dunya. Abdullahi dan Umar ya ambaci abin da ya samu mutane ko abin da mutane suka samu na duniya. Faƙala, sai ya ce, laƙad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nihin yana ambatan abin da mutane suka samu da arzikin duniya a wannan lokacin nashi. Ce kai, wani sun yi dukiya, wani sun yi dukiya, wani sun yi kuɗi. To wannan abin da yake hakaitowa shine sai ya ce laqad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa ni na ga manzo Allah tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi, ya zallul yawma yaltawi ba ya jidu dakalan yamla'u bihi batalu. Yace wallahi ni na ga manzo Allah tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi yana ta tattakure, wata rana yana tattakure cikin shi, shi ne zallil yau ba, wata rana yana tattakure cikin shi, yaltawi shi ne tattakure din cikin shi, yana ɗin loma kaiwa.
Baya jidu dakalan yamla'u bihi batsalu, bai samu koda wani ɗan dabino ba, shine dakalan, wani ɗan dabino wanda koda bai da kyau, irin dabinon na mara kyau shi ake ce ba dakal, ko shi maza Allah bai samu ba da zai ɗan sa ba cikin shi, cikin shi na ta ɗan laƙumewa, yana ta laƙumewa saboda bai samu abin da zai sa ba cikin shi ba. Ko ɗan wannan dabinon mara kyau manzo Allah bai samu ya sa ba cikin shi ba. Wannan hadisin rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. Yace addaqalu bi fatahi dali al-mubala wal qafi radi'ut tabri, shine ya to dabino wanda yake jabu kenan ko mara kyau. To ko ga waɗannan abubuwa abin da suke nuna mamu dai, wanzu Allah wani lokaci shi ma na wayuwar gari bai ci abinci ba, yana jin yunwa. Shi yasa wata rana an ce wata rana manzo Allah da rana ya fito, sai kawai ya ci karo da sai na Umar, ya ce ah ya Rasulullah, da ranar da kai to? Ya ce i wallahi. Ya ce to bai doka? Ya ce wallahi yunwa nake ji. Manzo Allah ya ce shi ba yunwa yake ji. Sai ga kuma sai na Umar ce ah, ce wai bai doka? Ya ce wallahi yunwa yake ji shi ba. Dukkan su ba abin da ya fito da su sai yunwa suke ji. Saboda ka san ita yunwa kana jin ta baka iya zama wuri ɗaya. A gaba mata lahaula ake cewa ba. To kaga dukkan su yunwa ta hiddo su. Wannan abin da ake so a nuna wa al'umma shine idan yau kai ka ji yunwa ko ka kasa ka kwana baka ci ba, to ga wanda ya fi kowa daraja a duniya shi ma yana jin yunwa. Kaga ba kaskanci ba ne ba, kada ka ɗauka kaskanci ne don ka ji yunwa, ba kaskanci ba ne. Shi jarabawa ce da Allah ke ma ɗan adam. Waccan jarabawa ba da Allah ya masa habbai, su suna da ƙarfin imanin da babu da shi. Wallahi aka yi ita dai mu ruɗe, saboda imanin mu bai kai nasu ba. Sahabi ya zama bai da abin da zai ci, wannan ba wani abu, ba wani sabon abu ba ne ba, shi ya ba saba da shi. To mu ne yau mutum ya tashi bai da abin da zai ci, to shi ne sai ya ta tsuwa. Ba daɗi gaskiya, amma dai za ka tadda su in aka hakaito ba rayuwar sahabbai sai kaga su ba su damu ba, kuma suna jin yunwa. An ce Abu Huraira ya riƙa in an tashi masallaci yana jin yunwa, kawai sai ya ɗan bi sahabbai. Aka ce wata rana sai ya bi sai na Abubakar, wai ko sai na Abubakar ya ɗan ce haka a gaisa a gaisa, sai ya dawo ya ce to zo mu ta gidana. Ya ce ya ƙyale ni. Ya ce ya ƙara mu wani sahabi, shi ma ya ƙyale shi, ba wanda ya ce mai taho mu ta gida ka ci abinci. Kuma yana jin yunwa, yana takura, kuma bai iya cewa wani ina jin yunwa da Allah mutum gidanka ya ci abinci, bai iya cewa. To ka haka ga rayuwar ba haka take ba. Ya wani ma zuwa za a yi ƙarya ba zai gaya ma ya ce wallahi malam ne na haɗa koyi ban da na baki. Kuma in ka tamba can gaba kuma sai ka ga ya ƙara cewa bai da na baki, to kuma ga na baki ya samu wurin ka, kaga ƙarya yake. Allah shi kyauta. Na'am. Kamar yadda muka ce, wannan yana nuna cewa wato shi kan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yakan ji yunwa, kamar yadda kuma na gaya muku dawa Abu Hurairah ya ce sahabbai ba su fara ƙoshi ba sosai sai da aka buɗe Khaibar. Da Khaibar an samu wadata, an samu ganima sosai. To lokacin aka fara ƙoshi sosai. To amma lokacin da Umar yake wannan maganar, lokacin nan sahabbai suna da wadata gaskiya, suna da wadata. To a yau in ka kalli yadda muke sai ka ga to ashe wadatar mu ta ɗara wadatar su can duk yadda muke. Domin za ka ga dai yadda muke dai suturar nan za ka ga dai mutum bai da rasa kala biyu kala uku.
Yana ɗan sawa. Wancan karan kau babu wadatar sutura ba sosai, bari a ita kala-kala ɗin. Sarakuna a wannan lokacin suke da wannan suturar da yawa. To amma galibi talakawa ba su da irin waɗannan suturar. Kullum za ka ga wani mayayi ɗaya ne yake amfani da shi. Da haka wannan da yana nuna mu cewa idan Allah ya jarabce ka da wani lokaci kai ba irin wannan yanayin, to sai ka haƙura, kuma ka sani cewa an taɓa jarabta waɗanda suka hika, to wannan abin sai ya kama natsuwa, ba za ka samu damuwa ba. Ina ga bari mu ƙara hadisi ƙila ɗaya ko ka shi dai lokacin ya ta, kamar lokacin ya tafi sosai ko. Ina ga kamata ya to matsaya gaskiya, na ga wajen 8:20 da wani abu, to kaga ya kamata mu tsaya. Da aka bai haƙuri, ina insha Allah in muka dawo sai mu tashi hadisin na gaba insha Allah ta'ala. Shi ne hadisi na 474 a cikin wannan babi da muke karatu na fadlin zuhud fi duniya. Abinda muka karanta daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ladan shi. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Allah nuna mana gaskiya gaskiya ce, babu ikon binta. Allah nuna mana ƙarya ƙarya ce, babu ikon kauce mata. Allah shirya da mu tafarkin sama daidaici. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, 'yan uwanmu da ke ƙasar Falasɗin, muna masu addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya kai masu ɗauki. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya isa masu kan zaluncin da ƙasar Isra'ila ke ta yi masu. 'Yan uwanmu na nan cikin gida da suke fama da tashin hankali a yankunansu, wanda yanzu wasu yankunan kusa abin kamar yana ƙaruwa, to muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki su ba Allah ya kai masu ɗauki, ya mana maganin waɗannan fitintunu da ke faruwa a sassanmu da sauran yankuna na wannan ƙasa da musulmi ke ta shan jarabawa daga can sai can, musamman irin waɗannan jihohin na Niger da Benue da ake ta samun ta taɓarza tsakanin Kiristoci da kuma musulmai a wannan yankuna. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kai wa musulmai duk inda suke, ya kai musu ɗauki. Wurarenmu da suke da sauƙin wannan tashe-tashe hankula, Allah ya ƙara tsare mu daga faɗa a cikin waɗannan ibtila'i. Wa alaikum assalam. Na'am. Yawa ya akwai wani ɗan agaji da ya rasu a Abukur. Yana ji yawa kai da shi ko jiya ne? Jiya ne ko? To shi wa yana da kyau masa cikin addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa da rahama, da shi da dukkanin musulmai waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, musamman waɗanda ke taimako cikin wannan hanya ta addini. Allah ya ji kansa da rahama. Yan uwan shi da 'ya'yan shi, Allah ya ba su haƙurin wannan rashi da suka yi. Kuma gaskiya kamar yadda da muka je ana ba da bayanin shi, ba la da sunan shi, Abu yake. Da muka je da ake ba da bayanin yadda yake ƙoƙari, gaskiya mutum ne mai ƙoƙari. Allah ya sa mai son addini da kuma taimakon addini, da agaji ne babba. Ni ina jin jiha yake yanzu ko? Ok, na yake kai discipline ne, na manta, shi ne discipline. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta mashi, da su da dukkanin waɗanda suka riga ba gidan gaskiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansu da rahama. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام. Muhimmanci ta yi dala kima a wannan lokacin. To amma a yanzu ku diwa irin kuɗin da ake ba da, amma ba su isa ba. Kuma wancan naira 90 ɗin da Ta ishe ka duk abin da za ka yi na rayuwarka. Ba a ma yadda ma'aikacin gwamnati ya aiki ya wata kasuwanci ba, ba a yadda ba. To amma a yau ka haɗa ma da kasuwanci ya ka ƙare, wurjanjan kake kai wata. To bare ko baka kasuwa baka noma, kaga wannan kai ne yauwa, kai ne abin tos. Allah shi kyauta. To insha Allah za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah shi ba mu ladan shi. Wanda muka kuskure ko tuntuɓa harshe, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ya fahimtar da mu kusa.